Ita fiye da inda ake tsammani, kuma suna sai da rawukansu wajen kare ɓannar don ta dawwama su ci gaba da yin ɓannarsu. To idan mai gaskiya izo, shi kuma yana son ya kau da ɓannar, idan bai tanadi wanda suka ba da gaskiya da gaskiyar kamar yadda masu ƙarya suka ba da gaskiya da ƙaryar, yadda kuma masu wa'yancan suke jajircewa suka yi wa kansu shiri wajen kare wannan ɓannar, shi ma sai ya tanadar da wanda suke shirye irin wannan a kansu kare gaskiyar. To annabi sun haka yi alaihi salatu, sai da ya tanade su yadda za su iya karɓar. Dukkaninsu suna cin abinci don su rayu, ba suna rayuwa don su ci abinci ba. Shine bambancin mu da su. Ko yau mutum yake cin abinci don ya rayu, lafiyarsa ba irin ta wanda yake rayuwa don ya ci abinci ba ce. Suna cin abinci don su rayu, sannan sun yi imani da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, kuma sun yi imani cewa su ne da alhakin kare wannan abu, su ne da alhakin tabbatar da shi. Shi yasa ga mai shi ke cewa Annabi alaihi salam bana buniyatan lillahi min azamil buna, ya yi gini saboda Allah mafi girman ginin da aka taɓa yi a duniya. Amma wannan ginin yuhaɗu bi aswarin, an masa ganuwa, an masa katanga, an masa fadala min albidi wal qana, takobi ne da mashi kadai su ne ganuwarsa. Duk wanda izo ayi ba shi inda ya ce zai taɓa wannan hurumin. To haka suka yi wannan, akwai ƙarfi na jiki, akwai juriya. Yanzu da aka zo wajen Muraisi ɗin, wajen jifa na Aisha da aka fara maganganu za su ɓaci, annabi da ya ɗaga su aka nan sai da aka yi tafiyar awa 30. Wanda zai tafiya awa 30 ba a ga wani ya faɗi a hanya ba, kai ka tabbatar a shirye suke. Sai da aka yi musu wannan tanadin inda za a taho a guje a wuce ta gaba annabi sama a ƙofar Babis Salam, kilomita 11 ne, a zo a guje a koma, saboda a tanadi mazajen da za su iya fuskantar ɓanna. Haka suka yi. Lokacin da aka zo aka ce mutan Maka sun yi gangami, sun haɗa kai, an yi tahalu alliance forces, aka haɗa ƙabila ƙabila. A lokacin wanda suka taho sun ninka musulmi sama da ninki 10, ninki ninki ninki, sun ninka sun sama da ninki 10. Amma da aka ce ga sunan sun taho, Salmanu radiyallahu anhu ya ce to ga abin da za a yi gwalalo a kare garin. A yanzu injiniyoyin yau sun ce motoci irin na zamani gireda da irin ƙasa ta Madina da ƙarfin da take da shi, in za ta irin wannan ramin da suka yi, zurfinsa da tsawonsa da faɗinsa, kwana 40 ba za ta iya yi ba. Amma wa'annan bayan Allah ruwan a kwana 6 suka yi. Saboda in ba su yi ba aka wuce kwana 6 za a cin musu a shigo garin Madina. Ai ba ƙaramin abu suka yi ba. Talhati ibn Ubaidillah akwai garin da aka je an rufe ƙofar garin, shi kaɗai jijjige ƙyauren garin ya cire, shi kaɗai da hannu. Ƙaƙa a Ƙadisiyya da aka je ya tadda Rustum, shine mafi kaɗarin sojoji a wannan zamanin a duniya, komanda ne na Farisa. Amma da ya zo ko daga doki bai sauka ba, an madadi aka turo shi. Ya tambayi Sa'ad ɗan biyu wa ƙarshe me ake, ya ce mubaraza. Ya ce bari in fita. Ba za ka huta ba? Ya ce ba hutu na zo yi duniya ba. Yana fita ya tsaya. Rustum sai da ya kyara ya miƙe ya zauna, ya ce ya lahu min Faris. Yanzu fa izo yana fita ce ya abu ɗala Faris, ina jaruman ƙasar Faris, ayyukum yashtaqu ila saifi, wa ke son ya ji takobi na a jikinsa? Aka yi tsit, sai aka ce ja da waihi ya fita. Ya ce wannan za ka ce in je? Ya ce ai ni fa komanda ne. Ce ai irin ka ake so da ka kashe shi sai ka jefa musu tsoro. Ya fita, minti 5 ba a yi ba ya aika da shi jahannama. Sai sake fitowa har min mubaris, sai da ya mubaraza da mutum 100 ba wanda bai kashe shi ba a lokacin. To haka suka yi wannan abun. Wani ya zo ya ce zagi sabon annabi, ai ya asara, ya yi asara. Saurarensa ba abin ba ne mai alheri ba, ai an yi butulci. Wannan abin da suka dinga yi a Hazabu da sauransu ba dan kansu suka yi ba. Inda dan kansu ne za su bari duk a kashe su tafi aljanna, amma dan addinin izo, saƙon annabi ya isa har izo kan muka samu, da haka suka yi haƙuri da wannan bala'in. Nana Ummu Salama radiyallahu ta ce ba da daddare Tsakiyar dare sai ka kamar lokacin gari ya waye. Ta ce kawa muke ji na saboda hayaniya ta gurin kafiran suna so su turzo ƙasa su shigo, ana mai da su, ana ruwan kibiya har gari ya waye, kuma ana sanyi muku-muku irin na wannan yanayin. Haka suka haƙura suka yi wannan abu. Annabi sai mu kwanansa uku ko ƙwaya bai saka a bakin sa, ya ɗan dutse aka ɗaura masa nan da nan aka ɗaure masa alaihi salam. Haka suka yi wannan aikin kwana 6 suka yi wannan ramin, suka kuma tsaya akan wannan. To wannan haka suka yi masa alaihi salam. Kuma suna gamawa, annabi sai yana zuwa gida, Nana Aisha radiyallahu tana wanke masa kai, sai Jibril izo. Shine aka samu nan babu Jibril din a yanzu, ta nan ya shiga. Sai ce Rasulullahi, kun kwance ɗamara ne, kun aje makami? Ya ce i. Sai ce muku mala'iku mun aje ba, Ubangiji ya umarce ka a tafi Bani Quraiza kuma a yaƙe su. To shine annabi sai a yi shela, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kada ya yi la'asar a Madina sai a Bani Quraiza. To shine fa aka sake fita aka tafi. Sada dan Mu'azu, raunin da aka yi masa a nan, shi aka je da shi ya yanke musu hukunci. Da ya gama, annabi sai ce ko a saman bakwai haka iki. Sannan aka da shi aka yi masa darbuka a cikin masallacin Annabi alaihi salam. Ummu Adiya tana kula da shi, ta ne masa magani. Da asuba annabi sai ce ku yi maza ku riga mala'iku jana'iza dan uwanku. Su ba san ya rasu ba, yana gida da sai abin zaka suka tada shi ya rasu, jinin ya fashe ya rasu. Ya ce ku yi gaggawa, in kuka ƙi mala'iku za su riga muku, za su riga muku, za ku riga ku yi masa jana'iza. To shine aka yi wannan ya saboda girmansa da daraja, shine Sayyidul Ausi. Eh, amin. Allah saka musu da alheri, Allah ya saka musu alheri, Allah ba mu koyi da su, Allah hore mana ƙaunar su da girmama su da kuma koyi da su ranar alaihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.